Abu na gaba, abin mamaki ga 'yan social media, a lokacin da ake kashe mana al'umma, a lokacin da ya kamata ku cika media da kiraye-kiraye, kar ku gajiya, kamar yadda a kudancin Najeriya mutum ɗaya in aka taɓa musu sai sun yi kamar su tsaga media. Ku duba ku ga kidnapping ɗin da ya ɗaga hankalin Najeriya ga baki ɗaya shine kidnapping na waɗannan yaran guda 40 da aka yi a Oyo, wanda daga sanda aka yi kidnapping ɗin yaran na Oyo zuwa yanzu ɗinnan da nake magana, 10 ga wannan watan da muke ciki, an yi kidnapping a arewa har da na dattijai gaba ɗaya, na dattijan gari guda. An yi kidnapping na mutane a garin Maiduguri, an yi kidnapping na mutane a Zamfara, an yi kidnapping na mutane a Katsina, an yi kidnapping na mutane a wani yanki na Niger. Ba inda ba a yi kidnapping ba daga lokacin da aka kidnapping ɗin yaran nan na Oyo. Saboda haka, amma mu ba ta tamu ake ba. Dalili, saboda abun bai dame mu ba, saboda ba mu san ciwon kanmu ba. Abin da ya sa na ce ba mu san ciwon kanmu ba, a lokacin da ake rintsin wannan tafiyar, a lokacin ne mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya zo ya faɗi wata magana wadda kuka koma kan maganar kuke tattaunawa a kanta, kuke neman ku mai da martani, wanda idan shi ya ara hannu ya zama kamar ɗan content creator, ya zo yana magana kan wai Dangote ba Kano ce ta mai da shi mai kuɗi wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka ba, Lagos ce. Ya kamata tunanin ku ya tafi akan yana faɗar wannan magana ne don ya daɗaɗa wa mai gidansa rai. Wannan magana ce irin ta content creator, yana son Tinubu ya tafa masa a matsayinsa na Tinubu na ɗan Lagos, shi kuma a matsayinsa na mataimakin Tinubu. Wannan maganar ba ta da bambanci da ta 'yan barandan siyasa, domin in ba barandan siyasa ba, ba dalilin da zai sa a lokacin da ake kashe mutane a mahaifarsa Maiduguri, a lokacin da ake kashe mutane a arewa ta tsakiya, a arewa gaba ɗaya, inda nan ne gatan shi mataimakin shugaban ƙasa, su ne dan su aka ɗauko shi dan ya zama wanda zai riƙe tutar mataimaki ko ka ce na biyu a Najeriya. Mutanen da ba kullum ake kashe su, a sace waɗansu, a yi waɗansu ɓarnar dukiyarsu, a lokacin da ya kamata duk lokacin da zai tashi magana a ce ko akan me aka kira shi, ya kamata a ce ya mai da hankali kan magana akan abin da ya shafi tsaro. Amma ya je ya buge da maganar cewa Lagos ita ta mai da Dangote ya zama mai kuɗin duniya, a cikin baƙaƙe ya fi kowa kuɗi. Ko kuma tunda kuma kashe mutanen bai dame ku ba, ba ku damu ba, kuma kuka biye masa. Kun ga shi ya zama dan content creator a wancan bayanin, kuma kun koma content creator a lokacin da ake kashe ƴan uwanku. Su ma mutanen Kano sai ka ce su ma kamar su ma masu hankalin cikinsu sun kare, bayan mutane ne ku masu hankali, masu hangen nesa. A lokacin da ya faɗa muku wannan maganar, dan wani ya fito ya ce Dangote wai Lagos ta mai da shi mai kuɗin duniya, amsa biyu kurun za ku bashi. Sai ku ce alhamdulillahi, tunda Allah ya sanya da Aminu Ɗantata kakansa da kawunsa, ko ka ce Alasan Ɗantata kakansa shi Dangoten, da Aminu Ɗantata kawunsa, su kuma sai ku gaya masu, su kuma waɗannan cikin da yardar Allah a iya garin Kano suka zama masu kuɗi na yankan shakku, waɗanda shi da kansa Dangoten ya san cewa shi ba sa'an su ba ne. Menene abin tashin hankali? Shi ba mataimakin shugaban ƙasa ya faɗi wancan maganar ne ba dan komai ba, ya faɗe ta ne don ya burge Tinubu a matsayin Tinubu na ɗan Lagos. Ku kuma kuka biye masa, kuka gamsu, kuka yadda, kuka tafi kuna rankayawa. A lokacin da ake kashe muku ƴan uwa, a lokacin da abin da ya kamata ku mai da hankali akai kashe muku mutane, tunda shi mataimakin shugaban ƙasa da shi da shugaban ƙasan watakila ba su da aikin yi. In na ce ba su da aikin yi, a lokacin da ake kashe mana mutane, a lokacin da ake sace mana al'umma, maimakon duk sanda za su yi magana a ce wannan maganar za a ji suna yi. Saboda haka lokacin da ake sace jama'a, shi kuma sai yake so ya ɗauke hankalinku, kuma ya ɗauke da cewa Dangote Lagos ta mai da shi mai kuɗi. Wannan fa karkata, duk wanda ya san abin da yake ana so a beating intelligence naku ne, kuma an yi beating intelligence na waɗansu. Saboda haka mu ba za mu bi wannan rurumu ba, ba abin da ya dame mu yanzu, ba wannan maganar muke ba. Muna isarwa da mataimakin shugaban ƙasa saƙo. Damuwar mu shine da kai da mai gidanka shugaban ƙasa da sauran waɗanda suke ƙarƙashin ku, ku yi mai yiwuwa a daina kashe mutane a Maiduguri, ku yi mai yiwuwa a daina sace mana mutane a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da sauran Najeriya baki ɗaya. Wannan shine aikin da muka ɗora muku. Ba zaɓar ku muka yi saboda ku zo ku yi analysis, domin analysis ba don haka muka zaɓe ku ba. Ka zo ka dinga analysis wa ya fi kuɗi, wace state ta mai da shi. To Kano ai a nan mahaifiyarsa take, ƙarshen lamba kenan, wanda ko falala in aka bi ta mataki mataki na falala, tunda an ce mahaifiyarsa na Kano, yau ai Kano ta riga ta tafi da duk wani gold da ake buƙata.
Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka ce masa wa za a bi, waye fa falala? Ya ce uwa so ɗaya, ya ce uwa so biyu, ya ce uwa so uku. Sai kenan su je su riƙe dukiyar, mu mun riƙe mahaifiyar. Menene kuma na hayaniya? Saboda haka wannan bai kamata ya zama wani abun da shi in ya zama content creator yana faɗan waccan maganar dan ya burge Tinubu, dan ya ɗauke hankalinku daga kan aikin da suka gagara yi na hana kashewa da kidnapping na al'umma. Saboda haka kun biye masa. Saboda haka sai dai mu ce Allah ya sauwaƙe muku da ku da shi.